Idan har kina son namiji ya so ki kuma ya aure ki, to ina so ki aikata wa'annan abubuwan da zan lissafo. Na ɗaya, ki daina yawan roƙon shi kuɗi. Sannan na biyu, kada a ce idan ya nemi ki faɗa, ke ma ki dinga mai faɗa. Ki dinga sunkuyar da kanki idan ya nemi ki faɗa, ki shiru ki bi shi. Idan ya gama sai ki ba shi haƙuri. Ba wai a ce yana faɗa kina faɗa ba. Bai kamata a ce idan na sama da kai yana ma faɗa, kana faɗa yana faɗa ba. Hakan zai iya hargitsa shi har ransa ya zo ya ɓaci, ƙarshe ku zo ku rabu. Saboda duk inda namiji yake shine gaba da mace. Mu aikin mu mu yi musu biyayya. Sannan na uku, ki daina yawan faɗa wa ƙawayenki sirrinki tsakaninki da shi. Kar ka sake ka ce za ka yi kuskuren auren macen da take aikata wa'annan abubuwan guda biyar da zan lissafa maka. In ba haka ba kuma za ka yi da ka sani. Na ɗaya, macen da ba ta ganin ƙoƙarinka, balantana ma ta ma godiya. Na biyu, macen da ta maka laifi, ta san fa ita ta maka laifin, amma saboda girman kai irin nata ba za ta sunkuya ta baka haƙuri ba sannan ta karɓi kuskurenta. Na uku, macen da za ta canja maka da zarar ka shiga halin babu, wato rashin kuɗi. Sannan na huɗu, macen da ba ta iya ɓoye sirrinku.
Haba mutumina, yau fa Juma'a, ranar Juma'a ma ba ku fasa aikata wannan abin da kuke aikatawa ba? Wai ke ko kina da iyaye kuwa da kike biya masu kuke aikata wannan alfashan?
Kaga malam ya kawo kuɗin aure na, yanzu haka bikin mu ya rage lokaci kaɗan.
Gaya mashi dai, gaya mashi.
To dan ya kai kuɗin auren ki, hakan yana nufin zai aure ki kenan? So nawa mazaje suka kai kuɗin aure gidan budurwa kuma ya yaudare ta ya fasa aurenta?
Kaga malam, kowa tashi ta fishe shi. Babe, mu je. Dan Allah malam ka taimaka, saurayina Usman nake nema.
Nawa?
Me nawa?
Nawa zan biya na same ki?
Wai ni kake nufi?
Yes, of course, ke nawa?
Wai me kake nufi da nawa zaka biya ka mallake ni?
Ina nufin me farashin ki? Nawa zan kashe miki na same ki?
Nawa zaka biya ka same ni? Saboda na ma kama da kayan sayarwa, nawa zaka biya ka mallaka?
Ban sani ba, amma na san abin da kike so bai wuce kuɗi ba.
Kai? Okay, kai a naka tunanin haka abin take kenan. Kowace yarinya ka gani a tunanin ka cewa kuɗi shi zai mallaka maka ita?
A'a. To yanzu bayan kuɗi me kike buƙata? Na san kuɗi zan iya kashe miki na same ki, shi yasa nake ƙara tambaya nawa.
See, Mr. Man, you are embarrassing me and I don't like it. Look, bana ɗaya daga cikin matan da kake tunanin na cewa kuɗi yana iya sa a mallake su.
Kin ga, ina da kuɗi kuma zan iya baki kuɗi don na same ki. Koya?
Bana buƙatar kuɗinka. Ba irin matan nan ba ne da kake tunani kuɗi za a ba su a mallake su. So I don't need your money, Mr. Man. Me hakan? Na ma kama da kayan sayarwa? Me matsalanka? Kawai ka ga mace tana wucewa sai ka tsaye da ita kana mata irin wannan maganganu? Har waye kai? Nawa kake da shi?
Kin ga, yanzu wannan rayuwan komai fa ya zamanto sai da kuɗi. Shi yasa na yi aiki tuƙuru Dan na yi wannan kuɗin kuma na samu abin da nake so. So tunda na samu wannan kuɗin, dole na samu abin da nake so. So you are just pretending. I know you like this money. So let me give you and have you. That is all.
That's all.
Koya.
Case closed.
Look, idan ka sake faɗa mini haka, sai na ci maka mutunci har kan abokin naka. Saboda ni ba irin wa'annan 'yan matan da kake tunani ba ne. Zan ma abin da baka so. Kuma na san akwai mata masu ɗimbin yawa wanda suke kamar yadda nake. Kada ka ƙara gangancin cewa za ka sayi mutum da kuɗi. Sannan na fito daga gidan mutunci, in ba haka ba da sai na maka rashin mutunci.
Kinga.
Me kuma?
Ki haƙuri da Allah. Wallahi tallahi yanayin ki yayi daban da sauran mata. Na yi tunanin kowace mace yanzu sai da kuɗi ake iya samunta. Saboda social media ya riga ya koyar mana da cewa, kuma mun yarda da cewa babu soyayya ga talaka sai kana da kuɗi. To shi yasa na je na yi ƙoƙari na yi wannan kuɗin dan na zo na samu abin da nake so. Ashe duk ba haka bane ba. Amma dan Allah ki yi haƙuri, kuma ya kamata a ce sauran maza su gane akwai mata waɗanda suke son mutum dan Allah, ba wai dan abin duniya ba kaɗai. So dan Allah ki yi haƙuri. Da Allah zan iya samun numban ki?
Gaskiya bana tunanin zaka iya samun namba na, kai da kake tunanin cewa sai da kuɗi zaka iya samu.
No, ba haka bane ba, baki san wallahi irin farin cikin da kika sa ni ba yau. Saboda ban taɓa tunani kuma ban tabbatar da akwai mata waɗanda suke son ka dan Allah ba sai a kanki, sai yau na tabbata. Kin ga kin sa ni yanayi mai daɗi kuma na ji daɗi wallahi yau ɗin nan. So dan Allah zan iya samun numban ki? Dan Allah. Dan Allah, me sunanki?
Sunana Shamsiya. Ko zan iya sanin naka sunan?
Ni kuma sunana Awaisu bin Hashim. Yanda na ji daɗin abin da kika yi, wannan kyauta ne daga zuciya na, kake ɗauke shi da wani manufa. Dan Allah ki samu account number ɗinki, zan tura miki 100,000. Dan Allah.
Kai haƙuri, gaskiya ba zan iya baka ba.
Amma me yasa?
Saboda gaskiya iyayena suna bani dukkanin abin da na buƙata a gida. Kuma ma idan na karɓa yanzu a gida, idan aka tambaye ni ina na samu, me zan ce musu? Don haka kai haƙuri gaskiya. Sai ka kira ni kawai. Sai an jima.
Wow. Wannan shine farko da na ga macen da ba ta son wani abin duniya, ba ta son kuɗi, baya gabanta.
Ban taɓa haɗuwa da mace haka ba. I'm just surprised about this thing, seriously.
Wannan matan aure ce.
This girl.
Ka san me za a yi yanzu? Mu shiga mota, ka san ba mu yi sallah ba. Mu je muna sallah, zan samu waje na kira ta, dole na tura magabata na. Wannan ai matan aure ce mutumina. Steady steady kai. Zagaya mu shiga mota mu.